Jama'a, alhamdulillahi, wallahi jama'a, a dai wannan lokacin gaskiya dai tana ta ƙara fitowa. Jama'a, abun mamaki, gaskiya tana ci gaba da ƙara fitowa. Jama'a, abin da yake faruwa a kwanan nan, a ranar Asabar ɗin nan da ta wuce, Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari, kowa ya ji ya yi karatu, karatun da ya saba gabatarwa da Asabar na Sahihul Bukhari. Ya gabatar da karatu inda aka yi bayani akan auren mutu'a, ya yi bayani akan auren mutu'a da wani aure da yake kwatankwaci, yake kusan kama da auren mutu'a, amma ba auren mutu'a ba ne ba. Inda Profesa ya ce akwai ma mutane daga ƙasashen waje suna ta masa tambayoyi akan yaya za su yi, suna ƙasashen waje suna gudanar da uzururrukansu, kuma za su je su kwana da kwanaki ba su dawo gida ga iyalinsu ba, yaya za su yi game da maganar aure da sauransu. Wanda na san ko kai ko a wannan tasha tamu mun ɗora wannan karatun na Profesa Ibrahim Ahmad Maqari, ba sai na tsaya na ce zan yi cikakken kuma bayani akan abin da Profesan ya faɗa da sauransu ba. A taƙaice dai, sakamakon wannan dambarwa da ake yi, yanzu gaskiya ta fito fili sakamakon sukar Profesa Ibrahim Ahmad Maqari da Wahabiya Salafawa 'yan Izala suke yi, suke cewa wai ya halatta auren mutu'a, ya halatta auren mutu'a da sauransu. Wasu kuma suna cewa dole, wasu kuma ba su ce auren mutu'a ba ne ba, amma wannan fatawa da Profesa Ibrahim ma Maqari yake neman ya tabbatar da ita bai dace ba, ba gaskiya ba ne, kaza da kaza da kaza. To a yanzu haka jama'a, ashe babban malamin Wahabiya Izala kuma shugaban kwamandan Hizba ta jihar Kano, Sheikh Daurawa, ya yi kwatankwacin irin wannan maganar, wanda kai shi Sheikh Daurawa ma shi maganar da ya yi auren mutu'an ma ya kawo, sai dai ya ce ta bambanta da ta 'yan Shi'a, kuma ya tabbatar da ita. Amma ba a taɓa ji Wahabiya Salafa 'yan Izala sun fito sun soki shi Sheikh Daurawa ba. Amma da yake Profesa Maƙari shi ba aƙidarsu ɗaya ba ne, duk abin da ya faɗa, da ya faɗa abu sai ka ga mutanen nan sun fi so sun yi ca suna abin nan ɗinsa, dole sai an ɓata shi, an ɓata masa sura da sauransu. Yanzu za mu kawo muku maganar da Profesa Ibrahim Ahmad Makarin ya yi, sannan kuma ta bakin Daurawa, ta Daurawa ta biyo daga baya, don al'umma ku tabbatar da gaskiya. Insha Allahu gashi nan a saurara.
Bar abin da ya rage na lokaci don tambayoyi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Ɗazu na ce ina ma mutane fatawan abubuwa, irin mutane da yawa suna zuwa mun su ce suna son su yi aure, matarsu ta hana su. Kuma su suna tsoron zina. Suna tsoron faɗawa zina. Oh, shi ne fatawan da na ce ni ban yi ba ko? Na, ka gani kuma. To, a tsabbu ya gulubu tsabbo. Saboda gaskiya ce. Wancan ma tsoro ta sa na ce ban yin ba. So, gaskiyar magana, wallahi ina yawan mutane fatawa. Amma ba kai nema ba. Wallahi, saboda koyaya, wato abin da ya kawo wannan maganar, ya kawo wannan maganar. Ni a wajena wallahi tsoron Allah ne. Wasu ne manya suka same ni cewa su fa kullum suna Turai, suna Turai, suna can, suna can. To kuma yanayin rayuwar da suke yi, suna nesa da iyali, kuma yuyuwan faɗawa zina yana da matuƙan ƙarfi a cikin rayuwansu. In ɗan ba su wata ƙofa man da za su iya su ɗan yi aure na ɗan lokaci, to wallahi ku je ku yi abin ku, ba mutu'a ba. Mu'akkat. Nace ku je ku yi abin ku, wallahi yafi. Ku yi auren na lokaci, illa kawai shi ba mut'a ba. An san bambancin mut'a da mu'akkat ko? Gara ka yi aure na ɗan lokaci. Za ka yi wata 6, 7, sai ka yi aure na wata 6. Na'am.
Na'am.
Bambancin su kawai. Bambancin su kawai. Mut'a, mut'a. Idan shi namijin da macen kawai za su iya zama kawai, to za mu yi aure na daren yau. Sai agreement, aure za mu yi na daren yau kaɗai, misali. Ya ba ta sadaki, shi kenan ya aure ta. Wannan wajen malaman Shi'a ya halatta, da wasu ma ɗaiɗaiku, duk da ya zo ya zama ijma'i.
Ya zama ijma'i a cikin malaman sunna cewa babu, amma gaskiya gaskiya akwai malaman sunnan da suka tafi akan shi sosai da gaske a baya. To amma shi azzawajul mu'aqqat da dukkan anasir, amma shi a ran shi, a ransa bai ba a sa shi cikin sharaɗi ba lokacin. A niyyansa auren na kwana 2 ne ko na sati 2 ne misali, a niyyansa, amma ba a sa a cikin siga ba cewa za a auren kwana kaza. Shine kawai bambanci. Na? Za na ɗa? Kaman ɗa kenan? A'a, to shi kenan ɗansu ne mana. Rabo ya shiga ɗansa ne, ɗan halal ne. Larabawan Khalij, kasan mutane, abin da ake ko da yake irin wannan fatawan ba a so a yi shi, an so a bar shi ya zama fatawar lalura. Sai mutum in ya zo kai da shi ya maka tambaya sai kai masa, dan kar abu ya zama fitina kuma. Amma wallahi larabawa da su ma suke da fitinan auren mata ɗaiɗai ɗin nan, yawancinsu suna tafiya wasu ƙasashe sai su yi irin wannan auren, sai su je Sudan ko Misira ko Morocco, larabawan Khalij. Duk in ka ji zai je hutu ba da iyalinsa ba, to zai je ne sai ya aure ya ɗan yi wata 5 6 da matar, sai ya bar ta ya koma ƙasansu. To amma dai koyaya dai, koyaya akwai alaman tsoron Allah cikin wannan. Ko ba haka ba, dan Allah ya ji tsoro kar ya faɗa wa abin da Allah ya hana, ya nemi wani abu wanda a ganinsa mafita ne a shari'ance. Kuma mugun kishin matan ya haifar da ake wannan. Da a ce ba a sa kuyud da zawabit da sauransu ba, kila da ba a sami wannan matsalolin. Na? Eh, zai sake ta ne, ita a wajen ta saki ne, shi kuma a wajen shi dama mu'akkat ne.
Abdullahi dan Abbas har ya koma ga Allah yana fatawa akan cewa idan ka matsu zaka iya mutu'a. In ka matsu ka je gari kaga duk mata ne ga sunan kowace da siket, kuma kaga kai ba za ka iya haƙuri ka da gida ba, in kuma kai sakaci za ka faɗa zina, to ka samu wata kuje ku yi aure. Amma yadda auren mutu'a yake a Shi'a ya bambanta da wanda Abdullahi dan Abbas ya halatta. Shi wanda ya halatta sharaɗi kawai ɗaya ya karya a cikin aure na dindindin, shine sa lokacin ƙarewa. Ai kaga duk inda muke ɗaurin aure ba a sa ranar gamawa. To shi na mutu'a za a zo da wali, a zo da sadaki, a zo da shaidu, a zo da siga, a zo da komai, amma sai a ce to yaushe zai mutu? Sai ce to, sai ka ce to ni dama abin da ya kawo ni ƙasar nan karatu ne, kuma shekara 4 zan yi, don haka an ɗaura auren nan zuwa shekara 4.
To alhamdulillah jama'a, kun da ya ji magana ta gaskiya. An saurari bayanin da Profesa Ibrahim Ahmad Maqari ya yi akan wannan kadiya, akan wannan magana da ake sukarsa. Sannan ga maganar shi kuma da Sheikh Daurawa ya yi shi ma akan maganar auren. Shi Daurawa ma cewa ya ma auren mutu'a sai dai ta bambanta da irin ta 'yan Shi'a. To shi Profesa Ibrahim Maqari ma bai ce mutu'a ba ma, shi a cikin karatun ma sai da ya ce fa ba fa auren mutu'a ba, don bai yarda da auren ma mutu'a ba. Nan gashi shi Daurawa ma auren mutu'ar yake tabbatarwa, amma ba irin ta 'yan Shi'a ba, kuma ya kawo asalin suka a cikin addinin Musulunci, babban sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka ji ya ce ya tabbatar da wannan ya halatta, ya tabbatar da wannan ya halatta gashi. Amma kuma Daura da yin wannan bayanin nasa fa wajen shekara nawa, amma ba a taɓa ji mutanen nan sun fito sun soki Daura ba saboda nasu ne. Amma yau Profesa Ibrahim Maqari ya zo ya yi magana ta ilimi, ta ilimi, wanda shi ba ma mutu'a ya faɗa ba, ya ce dai ta yi kama da auren mutu'a amma ba auren mutu'a ba ne ba. Gashi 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 an zo ana sukarsa. Jama'a dan Allah, me wannan gaskiya ba ta bayyana ba? Yanzu shi Daura gashi ya ma kawo hadda reference na babban sahabin Annabi da ya tabbatar da cewa ya halatta. Profesa Maqari ba da ilimi yake magana. Kun ga a nan kawai za a fahimci yacce za a fahimta Daurawa ya ba da amsa akan maganar Profesa Makari kenan. Gaskiya ta tabbata, abin da suke sukar Profesa Makari da shi, gashi Daurawa ya tabbatar da ita, ya goyi bayan Profesa Makari. Haka abin yake ma, har ma shi Daurawa maganarsa ma fata in suka nema sai an fi soke, so an soke shi fiye da Profesa Makari, saboda shi ya ambace ta da wannan ya ambace ta da auren mutu'a. Haba da Allah jama'a, a dinga adalci. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.